Mutum kai ya haifi 'ya'yan da ba zai iya riƙe ba. Musulunci bai yadda ka haifi 'ya'ya ba za ka iya riƙe su ba. In ba za ku iya kula da 'yanku ba, ku yi family planning. Ku yi family planning. Kullum nakan ba ma'aurata shawara, in ɗaya za ka iya haihuwa, ka tsaya a ɗayan, ka kula da ɗayan. Yanzu ka haifo irin 'ya'yan da za su je su ƙona mutane a masallaci. Ka haifi ɗa musulmi ya je ana sallar asuba ya cinnawa musulmi wuta ya ƙona su. Wace irin musifa ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? ‘Yan daba ga suna unguwarmu sun hana mata yawo da jaka, sun hana mata yawo da waya. Samari masu amfani da makamai, masu sata, masu ɗauke motoci, masu ɗauke babura, masallacin Allah ma bai tsira ba. In ka je sai ka tarar da sifika an sa ta a kurkuku, an sa kulle uku an kulle. Agogon masallaci an kulle shi, kafet ɗin masallaci an kulle shi. Kuna sallah wani na tsaye akan ku gama ya kulle, in ba ka ba wani sai ya doguwar nafila an tafi ya ɗauke da dumar. Ƙur'anan masallaci sai ka ji ana cewa "Not for sale", wannan ƙur'anin ba na siyawa ba ne, na masallaci kaza ne. In ba ka wani sai ya ɗauke kasuwa da shi. Tarbiyya shine ma'ana a koma ga Allah, a kyautata halaye, a koma ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan mu so juna, mu daina wa juna hassada da keta da mugunta. 'Yan kasuwa.